Azizan Baba, babi na 62. Bismillahirrahmanirrahim. Godiya Hajja Fatu ta yi musu tana tashi, kamar mara lafiya ita nan wai ta yi nadama. Mami dai mamaki ya cika ta don ta san akwai wani abu da take shiryawa, babu yanda za a yi Hajja Fatu ta saduda har tana iƙirarin a yafe mata. Tana shiga ɗaki ta kwashe da dariya tana faɗin, shashashai, an gaya musu Borno gabas take, a banza zan zubar da hawayena? Hmm, yaro ka yi bankwana da hankali daga yau, haka za ka ƙare rayuwarka a hauka, don dama da shi ka dace, shegiya, wai ita nan ta Allah har da faɗin, ba komai Allah ya yafe mana baki ɗaya, hhhhh. Ta kife a gadonta tana mai jin tsantsar nishaɗi. Neman Ummanta ta hau yi don ji take yi ta je ko kuwa har yau ba ta samu damar komawa ba, kamar yadda take faɗa mata kwastoma sun riƙe ta, sai ta gama haɗa kayan jama'a. Mami ta yi shiru tana tunanin wani abu kuma Hajja Fatu take shirya mata, don ko ba ita ba kishiya ba abin yarda ba ce, bare irin Hajja Fatu. Abincin colleague ɗin zai kai baki Mami ta ce, yau ba ka azumin kenan. Da sauri ya ajiye yana faɗin subhanallahi, na manta yau Alhamis. Ya tashi yana tura kujera. Wayarsa ce ta faɗi da sauri zai taro ta ya zubar da wannan naman gaba ɗaya a ƙasa. Bismillahi cewar Mami taro wayarsa ya yi. Mami ta ce ina Aina'u ta zo ta gyara wajen nan. Abdulaziz ya fice yana faɗin bari in ƙarasa part ɗin can. Mami ta ce to ka gaishe su, ka sanar da su fa Sunday za ka koma. Ya ɗaga kai ya wuce. Aina'u, Mami ta kira da sauri Aina'u ta zo ga ni Hajiya. Ki gyara wajen nan. Tana faɗa ta koma sama don ƙarasa aikinta. Aina'u ta kwashe miyan da ya yi face-face a gurin ta kai sink ta dawo ta gyara wajen tas. Ta je ta zubar da naman da ya zube ta wanke filet ɗin ta ajiye. Hajja Fatu tana waya da Umma don sanar da ita ta cika nata aikin. Lokaci ta ba su ya gama ci ta duba. Umma tana taya ta murna. Hajja Fatu ta ce nan da kwana 3 na san komai ya kammala. Suka fashe da dariya. Umma ta ƙara da faɗin na san ma za a sauƙaƙa masa rayuwa cikin hauka, don Ashole zai tura shi ƙiyama da wuri. Sun jima suna ta nishaɗi sai da ta tabbata ya gama cin abincin sannan ta koma don ganin yana nan ko ya tashi. Leƙawa ta yi ta ga Aina'u na ƙara yin turaren wuta. Hamdala ta yi tana faɗin aikin gama ya riga da ya gama. Ta koma ɗakinta ta kira Gobe da Nisa. Sau uku ba a ɗaukar wayar. Gobe da Nisa da yake kwance yana cikin ciwo, an kira wanzami ko zai ba shi magani. Wanzami ya duba gaban malam ya girgiza sosai da wannan ciwo, don bai taɓa ganin irinsa ba. Abin nasa ya yi muni, ga tsattsagewa ga wasu ƙurarraji masu ruwa mai wari, ga ƙaiƙayi, ya rame ya koɗe, sai karta yake yana wayyo Allah. Wanzami yana faɗin sannu malam, wannan mugun sanyi ne da gani, matanka nawa ne? Malam Gobe da Nisa ya ce matata ɗaya ce. Wanzami ya ce ɗaya kacal malam, amma gaskiya wannan ciwon ya fi kama da na maza masu aure-aure ko kuma masu neman matan banza, gaskiyar magana kenan malam. Gobe da Nisa ya ce a'uzubillahi, ya kake faɗan haka haba wanzam, wannan ciwon sanyi ne kawai ba wani tunaninka na banza ba. Wanzam ya ɗauko garin magani ya ce ga wannan, idan aka wanke al'aurar sai a barbaɗa, Allah ya ƙara sauƙi. Ya tashi zai tafi. Sahura ta ce to mun gode, me za a bayar? Wanzami ya ce duk abin da Allah ya hore. 1,000 Malam Gobe da Nisa ya zaro ya miƙa mata ta ba wa wanzami ya tafi. Da ƙyar Gobe da Nisa ya wanke wajen da ruwan ɗumi. Sahura ta sanya masa magani. A ranar ya yi barcin daɗi. Washegari ma Sahura ta sanya masa magani. Duk matar da ta zo sai a ce mata ai malam ba lafiya. 'Ya'yansa ma suka zo duba shi, kowa ya tausaya masa, ana ta fatan samun sauƙi. Cikin dare Gobe da Nisa ya ji ƙaiƙayi ya ishe shi, duk da ya sa maganin. Sahura ya fara laluba don ya rage ƙaiƙayin da ya addabe shi. A zabure Sahura ta tashi tana faɗin meye haka malam? Ya ɗaure fuska yana faɗin haƙƙina za ki ba ni. Sahura ta ce me a hakan? Jar uba, yo wannan mugun ciwon da ake ɗauka, ka san kuwa me ake kira da ciwon sanyi malam? Gobe da Nisa ya ce, au ƙyamata kike ko me Sahura? Sahura ta ce ai Alƙur'an sai dai ka faɗi duk abin da za ka ce ba zan yarda ka sa min wannan mugun ciwon ba, Alƙur'an sai dai a rabu. Gobe da Nisa da yake ta susa yana rawa ya ce to ki je na sake ki saki uku, ki tattara kayanki ki bar min gidana yanzun nan. Sahura ta rangaɗa guda cikin daren ta ce a haye ya fi nono fari, gobe sai tafiya Bunkure. Gobe da Nisa ya ce idan kin kwan a gidan nan Allah ya tsine min, Alƙur'an sai kin tafi yanzu. Ya janyo ta ta faɗi ƙasa. Ganin yana niyyar dukanta ya sa Sahura.
Barin gidan. Maƙotansu ta buga Malam Hashimu ya tsaya yana son jin waye cikin daren nan. Jin kukan mace ya ce, "Waye a nan?" Sahura ta ce, "Ni ce Sahura matar Malam Bilya." Da sauri Malam Hashim ya buɗe mata yana tambayar lafiya. Cikin kuka ta sanar da shi, Malam ne ya sake ta kuma ya kore ta cikin dare. Matansa ne suka fito suna salati da jimamin abin da ya faru. Ciki suka shiga da ita suna ta ba ta haƙuri, sun tausaya mata sosai, don kowa ya san kaf garin babu wanda bai san tana ƙoƙari wajen gyara ba. Duk inda ta ji maganin mata to kuwa Sahura sai ta siya, amma wai yau Malam ya sake ta kuma yana halin jinya. Har safiya Sahura ba ta rintsa ba. Haka Gobe da Nisa da ciwo ya ishe shi, fitsari kuwa ya ƙi fita gaba ɗaya, ga shi yana jin sa ya cika masa mara, kamar zai yi hauka haka ya koma, ga gida babu kowa. Bayan sallar asuba Malam Hashimu ya sanarwa da Liman halin da ake ciki. Dattijan gari ne suka nufi gidan Malam Gobe da Nisa don jin me ya faru. Tun daga tsakar gidan ana jiyo nishinsa. Su da suka je don sulhu ganin halin da yake ciki ya tayar musu da hankali, ko maganar ba su yi masa ba. Aka ɗauke shi zuwa asibitin ƙauyen. Kafin a dawo Sahura ta haɗa kayanta ta yi sallama da maƙota, tana kuka tana a yafi juna. Kowa ya tausaya mata don mutuwar aure a dare ɗaya akwai tashin hankali. Bankwana ta yi ta yi musu ta fita daga garin, ta haura ruwa ta tafi garinsu. Wata mata ce ta zo neman Gobe da Nisa hankali tashe, jin mummunan labari ta yi na ba shi da lafiya, kuma ya saki matarsa. Jin hakan ya sa ta rushe da kuka tana faɗin, "Wayyo Allah na shiga uku na cuci kaina." Sai haƙuri ake ba ta. Ashe matar nan ce da ta je a kan mijinta zai ƙara aure, ga shi duk da sun hana amma Allah bai yi ba. A yanzun haka an yi auren, kuma tana ɗauke da cikin Gobe da Nisa na tsawon sati 7. A asibitin da aka kai Gobe da Nisa su ma ba su taɓa ganin irin ciwon ba. Da ƙyar aka sa roba aka zuƙe masa fitsarin aka wanke ciwon, aka sa bandeji aka naɗe shi, sai lokacin ya samu barci. 'Ya'yansa aka sanarwa. Ɗakinsa aka je don ɗauko kuɗi amma ba su ga komai ba. Ɗakin Sahura suka duba nan ma babu, ta kwashe ta yi gaba da su. Da yake ba a kwana a asibitin sai dai su kai shi su dawo da shi. Yanzu babu customers masu zuwa, ga jinya ta samu, kullum yana cikin wahala. Hajja Fatu ta zuba ido don ganin ta ina Abdulaziz zai bar gida amma shiru. Bayan kwana 3, Dadi ne yake sanarwa da Mami cewar ya tura wa Abdulaziz miliyan 3. Godiya ta yi masa da fatan samun yalwar arziki, don yanzu ta zuba musu ido daga shi har Hajja Fatun. Jirgin 3 na dare Abdulaziz zai bi. Azizan Baba murna kamar ta kashe ta. Kowa ya san tana cikin farin ciki. Baba da Inna Gaji da kowa ana ta jimamin komawar da zai yi, wacce ya ce sai sun kammala zai dawo nan da shekara 3 kenan. Duk bidirin nan da ake Hajja Fatu ba ta sani ba, nan tun daga ranar da ta sa magani ta koma ta zuba ido don ganin abin da zai faru. Munir Mami Siyama su ne suka samu damar raka shi har iyafot, sai da jirginsu ya tashi sannan suka dawo. Hajja Fatu tana ta zuba ido don jin ta ina za a fara neman Abdulaziz amma ta ji shiru. Azizan Baba ce ta shigo. Da murna Hajja Fatu ta ce, "Ke wai ina yayanku ne yau ban gan shi ba?" Azizan Baba ta ga yadda take zumuɗin jin kanu, sai ta ce, "Ai tun cikin dare aka ce wai ya tafi." Hajja Fatu ta ce, "Ina ya tafi?" Azizan Baba ta ce, "Oho, ni dai na ji ana wai cikin dare ya tafi. Alhamdulillahi, ha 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 abu ya yi kyau." Azizan Baba ta ce, "Me kika ce anty?" Hajja Fatu ta ce, "Babu komai, Allah ya raka taki gona." Azizan Baba ta ce, "Ke ma kin tsane shi ko?" "Wallahi anty da ina da hali sai na kashe shi, ni ma ba na son sa." Hajja Fatu ta rungume Aziza ta ce, "Shi ya sa na ji ina ƙaunar ki Azizan Baba, ashe ke ɗin murfin rufin asirina ce. Ai insha Allahu sai mun ga bayansu daga su har uwarsu." Maganar ce ta tsaya wa Aziza a rai, kamar wata babba ta ce, "Ina tare da ke anty." Mazoji. Gwaggo Zainabu da Musa ne suka je har gidan Malam Yusuf suka karɓo rubutu da kuma ruwan addu'a da aka yi wa Dadi, wanda aka karance ayoyin karya sihiri a ciki da ganyen magarya. Da kansu suka ba shi sadakar 5,000, ya ce nan da sati 2 su dawo su karɓi wani. Haka za a yi ta yi har ya samu lafiya. To kun dai ji yana karanta muku. Azizan Baba kake karanta musu? Iye! Karatu yake maku, karatu yake maku, karatu yake maku. To ina gama sai kun fi fahimtar nashi, bari ni in yi shiru ya ƙarasa muku wannan feji. Su ukun suka taho zuwa Kano don hankalinsu a tashe yake, duk da Baba ya sanar da su ba fa wani abin tada hankali ba ne. Su Inna Gaji sun san da zuwan 'ya'yan nasu, haka ma Mami ta sani.
Shiri na musamman ta shiga yi don karɓar su na karamci. Ta yi alƙawarin gyara tsakaninta da ƙannen mijin nata, ko da ba za su yarda da ita ba. Azizan Baba da ta kwashe komai ta faɗa wa Tabawa, Tabawa ta kuma faɗin, kar ta faɗa wa kowa sai sun gano komai, sannan za su tona asirinta kowa ya gani. Su Aliya ne suka iso. Baba ya dinga faɗa mai ya sa suka taho gaba ɗaya, su dai ta ɗan uwansu suke. Rubutun suka ba wa Baba da ruwan addu'ar suka faɗa tsawon sati 2. Baba Tabawa ce ta ba da shawarar Baba ya ajiye shi ya dinga ba wa Dadi da kansa, saboda gudun kar zargi ya shiga tsakaninsu da matansa. Ai kuwa kowa ya yaba da shawararta, take Baba ya yi na'am. Mami da take ta zuba idon su zo fat ɗinsu don su gaisa ta ji shiru, da kanta ta sa 'ya'yanta a gaba suka nufi fat ɗin Baba don gaisawa da ƙannen mijin nata. Cikin fara'a da sakin fuska suka gaisa, su Siyama ma sun saki jiki da su, daman Mami ke hana su, yanzu kuma ta bar su da iyayen nasu. Hajja Fatu kuwa ba ta gidan ma, ta tafi Ɗanbatta, wayar Gobe da Nisa ba ta shiga. Kai, wannan dai karatu na haƙura kai, haba. Hajja Fatu kuwa ba ta gidan ma, ta tafi Ɗanbatta. Wayar Gobe da Nisa ba ta shiga gaba ɗaya. Kullum a kashe shi ne ta tafi da kanta don sanin wani hali Abdulaziz yake ciki a yanzu. Umma ma yau ta koma Kebbi State don kai kuɗin aiki. Gidan aminiyarta ta fara zuwa, daga nan suka ƙaraso wajen Ashole. Kamar koyaushe da zagi suka isa wajen, ga rana ga zafin wutar da take ci a tanderu. Take ya fara tsafinsa, bai ga komai ba sai ƙarshen Umman da kanta. A razane ya ɗago ya kalle ta ya kuma mai da kai, still dai ita yake gani a sanƙame kamar gawa. Bushewa ya yi da dariya yana faɗin, ke asararriya, komai ya zo ƙarshe. Ha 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 ha, ina son irin haka, yanda za mu tafi da yawa. Kin yi nasara, kin yi nasara, kin yi nasara. Daɗi ya kama Umma tana farin ciki. Kuɗin suka ajiye masa a gabanta ya watsa a jakar kuɗin cikin tandar da ke ci da wuta. Take suka ƙone ƙurmus. Boka Ashole ya ce, ku ɓace min da gani asararru. Ha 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 ha. Kin ji abin da ya ce ai ko? Wai mun yi nasara. Wallahi ina cikin farin ciki. Na gode Hajiya Karima, Allah dai ya bar mu tare. Matar ta yi murmushi ta ce, la ai babu komai, duk yi wa kai ne. Sai da Umma ta biya ta siyo musu kaji da drinks don yanzu ba ta iya cin abinci garau-garau, dole sai da ɗan nama. Saɓanin da da ko ɗumame bai zama dole sai an ɗumama ba, takan iya ci. Haka kuma babu ko kifi bare wani nama. Umma ta ce, wai shi haka yake aikinsa babu ɗan wani magani haka? Karima ta yi dariya tana faɗin, magani? Tab, ai shi komai aljanu ne suke yi. Kina daga gida za ki ji ana damben alatsi ne uwar mai ƙarya. Ke ba ki da wani damuwa fa. Sai dai kin zo godiya kawai. Haka suka yi ta hira. Ganin yamma ta yi ya sa Umma dole ta kwana a nan. Da safe ta yi sammakon komawa Kano. Assalamu alaikum. Hajja Fati ta yi sallama gidan Gobe da Nisa. Sa'a ce ta amsa tana fitowa daga ɗakin Sahura wanda babu komai yanzu a ciki sai tabarmar kaba da suke zama idan sun zo. Wa alaikumussalam, maraba. Hajja Fati ta ce, ina wuni, matar malam ɗin ba ta nan ne? Sa'a ta ce, kayya, ai Sahura ta ci amana. Tunda Baba ya gamu da larura ta ce sai ya sauta, shi ne ta yi masa sata ta gudu garinsu. Hajja Fati ta hau tafa hannuwa tana salati ta ce, kai amman ba ta kyauta ba, ai sai a daidaita tun da an girma sai a zauna da haƙuri. Sa'a ta ce, saki uku ne ai ba daman gyara. Hajja Fati ta ce, to Allah ya kyauta. Malam ɗin na ciki ne? Sa'a ta ce, i ina zuwa. Ɗakin ta shiga ta ja zani ta rufe cinyoyinsa zuwa ƙafarsa, don yanzu haka yake zama gurin yana ta rankwafewa. Shi ne ake ta sa masa fauda saboda ƙudajen su dinga ƙamewa, kuma a samu sauƙin warin. Gobe da Nisa da ya zama kamar ƙwarangwal ya rame ya lalace ya yi ƙwiƙwi da jemammen idanuwansa. Hajja Fati aka yi wa iso tana dosar ɗakin, wani mugun wari ne ya doki hancinta. Da sauri ta toshe hanci tana kau da kai. Dole ta tsugunna daga bakin ƙofa ta ce, sannu malam. Ashe haka abu ya tsananta? Gobe da Nisa ya ce, to ya za a yi? Larura ce daman mun saba karɓar jarabawa daga Allah. Cikin tausayi Hajja Fati ta duba shi ya ce, ya ake ciki? Ina fatan kin ga aiki ya yi. Hajja Fati ta ce, ƙwarai malam, yaron ya tafi cikin dare aka ce ya koma karatu ƙasar waje, amma ni na san ba tafiyar hankali ba ce. Ƙarfe 3 na dare. Gobe da Nisa da yake ta murza gabansa yana susa duk da an sa masa maganin asibiti, amma hakan bai sa ya daina susa ba. Hajja Fati abin ya dinga ba ta kunya, don ya zame zanin ana ganin abin da yake susa. Take ya ce an kammala komai. A wancan.
A kwancen yake duba mata game da Mami ya ce, "Akwai mutuwar da za a tafka miki sai dai abu ne mai hatsari, imma ita kishiyar ta mutu imma wani na jikinki ya mutu, ɗayan biyu, don aljani sai ya sha jinin mutum, shi ne hadaya ga aikin da aka yi miki." Hajja Fati da ta fara jin abu na sukar ta a ƙasanta, kwana biyu haka take ji kawai dauri.